Barkanmu da warhaka, barkanku da kasancewa tare da mu a kafar mu ta Ngurore Community TV kai tsaye. A bisa mun zo ne dalilin wannan hanya ko gada ta Ngurore wadda ta yi linking na jihar Adamawa, capital ɗin Adamawa, da kuma sauran garuruwa daga kowace jiha in banda Borno da Yobe. So kasancewar wannan gadan yadda ta lalace ta zama abin da ta kasance, za a tarar gadan mu ta kasance babu protector ko ɗaya. In za a gani, protectors ɗinmu duk an cire, an cire su. Sa'an nan kuma sai ya zamana ga gine-gine da aka yi wanda kafafen sadarwa irin su MTN da Zain da Glo suka zo suka gina kan gadan, ya zamana babu wajen pedestrian da zai wuce a kalla. Saboda haka shine muka Ngurore Community TV ta ga dacewan da yayi a zo a dubi lalacewan da wannan gadan tamu ta yi. Gadan ta kasance ita ce babbar hanya ɗaya tilo wadda za a shiga babban birni ko fadar jihar Adamawa. Saboda haka shine aka zo a nuna wa al'umma, a kira gwamnati cewa ta zo ta dubi yanayin gadan. Ga kuma ramunan ko ina kan gadan, cracks ko ina, an gine hanyar, babu inda mai tafiya a ƙafa zai bi ya wuce. So shine muke nan muna nuna abun nan ɗin a zo a duba, ana neman agaji na gwamnati. Hanyar nan kasance muhimmancinta ya zamana hanya ce wadda ake shigar da kayan abinci, dabbobi suke fita daga Adamawa zuwa wasu sassa na ƙasanmu ɗin baki ɗaya. Ga gadar, gwamnati a duba, a tallo wani agaji biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da mutanen gari da al'umman suke kawowa a bisa wannan gadan. Kwanakin baya ma a nan aka samu wani hatsari, rashin wayannan protectors ɗin, inda mota ya faɗa cikin gadan, ya zamana ceto rayukan mutanen yayi wuya da kuma wahala a dalilin duka dai wannan rashin protector ɗin babu. Sannan kuma gadan ma akasari yayi ƙarami ainun, mota biyu manya kamar wannan suna zuwa ba za su iya clearing ba, sai wani ya ɗan dakata wani ya wuce. Saboda haka ana kira ga gwamnati don Allah ta zo ta faɗaɗa mana wannan hanyar yadda zai zamana ko da a yi dualizing ɗin shi, mota biyu su wuce. To yanzu kaga babbar motar nan in tana wucewa sai ka ji yadda ƙara yake, vibration na gadan, kamar nauyin ya mata yawa, wadda irin su uku huɗu suka haɗu akan gadan nan, gaskiya muna ƙoƙarin collapse na wannan gada ɗin. Don haka muna kira ga gwamnati don Allah ta zo ta hankali ta duba mana. Yanzu in ka dubi gadan nan, da bara dai za a ce kafofin nan guda uku duka suna ciki, suna kan tudu ne, amma yanzu duka dai sun koma cikin ruwa, babu abun nan, duk sun koma cikin ruwa. Za a gani yadda ƙasa yake zaizaya, za ga yadda ƙasa yake zaizaya, ƙasan yana faɗawa har an zo matakin da an iso ƙarshen ƙafan, wanda aƙalla yanzu in ba abun nan ba aka samu ruwa biyu manya suka sake zuwa, gaskiya abin da zai faru ba kaɗan ba ne ba. Saboda haka gwamnati don Allah ana kira da ta zo ta shiga cikin wannan lamarin, kar abun ya koma kuma ya juya ya zama na wani bala'i wanda sai a barna ta faru a ce ana ɗaukan mataki. Kamata ya yi a zo a ɗauki wannan matakin kamin abun ya zo ya lalace. Shine saƙonmu daga abun nan. Yawwa, dubi yanzu inda ruwa ya zaizaye wannan. Da wannan duka tudu ne, ƙasa ne gaba ɗaya a cike da wurin, amma yanzu duk ruwa ya zo ya cinye, ruwa ya cinye wurin gaba ɗaya ko ina. Ƙafa ɗaya ya rage yanzu na gadan, ƙafa ɗaya, wanda da zaran an yi ruwa zuwa biyu kuma ba mu tsammanin abun zai zo ya mana kyau, insha Allah. Shine muke nema a zo a dubi lamarin, a san yadda za a yi kamin lokaci ya ƙure mana. Za ga gadan gashi nan a sanadiyan wannan ramin da aka ci. A bayana za ga wani rami wanda kwanakin baya wata mota ta zo ta buga, ta buga, sanadiyan fashewar tayanta motan sai ya faɗa cikin gada. Daga nan motan tana ja a hankali, inda kuke gani ga alamu nan daga wajen ƙarfen nan, motan ta ja ta faɗa cikin gada, aka rasa wannan direban. To gudun wannan ake nema don Allah gwamnati ta fito wa al'umma, ta fito ta dubi koken al'umman garin Ngurore wajen kawo wannan gadan ɗauki, a ceto mana gadan, a ceci al'umma, sannan a rage wa al'umma wahalan sifiri.
Domin gadan nan in ta yanke, gaskiya hanyar ta yanke kenan na shiga jihar Adamawa. Babu wata hanya da za ka bi in ka fito daga Lagos ko Port Harcourt ko Abuja, ita ce ɗaya kawai hanya da ta rage mana nan. To, da fatan al'ummar da abun ya shafa kowa ya ga me ake ciki, da talakawa da mahukuntanmu baki ɗaya. Saboda haka ana nema ga yadda ƙorafin mutane suka bayyana, ana neman agaji da gudunmawa na gwamnati. Muna fata gwamnati za ta yi ƙoƙari ta waiwayo wannan lamarin kamin lokaci ya ƙure mana. Muna nema don Allah a dubi lamarin da idon basira a matsayin gwamnan mu mai tausayi, ya kai mana wannan, ya isar mana da wannan ƙorafin, ƙorafin ya isa gare shi na gyaran gadan nan da muke da shi a Ngurore, kasancewa ita kaɗai ce gada da muke da shi na shiga jihar Adamawa.